Ba sai ka ganka a cikin masoya Annabi, ya ishe ka abin alfahari. Wanda masoyan nan an riga an gama ware su, an ajiye su. Bishir na farko dai za mu ɗauka. Maulana Mushe Mai Wudadu muna nan muna zaune ke cewa mu shaida masa shi masoyin Annabi ne, muka ce mun shaida. Ya ce to zai mana shaida har a gaban Allah mu masoya Annabi ne. Ko wannan ya ishe mu wallahi. Sai kuma gashi shaida na biyu wanda shehu ne ya nuna shi, sai ya ce har yanzu ya mana shaida san Annabi har mu wakilce shi, wannan ya ishe mu. Allah mun gode. Sai ga bishara wanda Annabi yake cewa shi ne tushen bishiya. Ya ce na Fatima ko ita ce itacen gaba ɗaya. Ya ce sai da na Ali shi ne reshe. Ya ce masoya kuma mu ne ganyen bishiya. Ya ce su sai da na Hassan da Hussein su ne 'ya'yan bishiya. Ya ce dukkan ma aljanna. Ya ce haƙƙan haƙƙan. To wannan ai ya ishe ka a ce tun daga farko, tun ran gini, tun ran zane an cire ka an sa ka, kuma sai ka gane kana tafiya har ka samu albishiri na shaida. Ai ka ya ishe ka jari. Ga abin da Annabi ya ce, ga abin da kuma shehunan mu suka dora ma kai kuma suka ba da shaidan haka. To Allah mun gode. Wani hadisi kuma shi ma hadisin qudsi ake cewa mai gida sallallahu alaihi wasallam lokacin da Sayyidina Ali ke tambayansa cewa lamma auha Allah ta'ala ila abdihi ɗin fa auha ila abdihi ma auha. Kasan yawanci malamai sun tafi akan cewa yawancin kuramun baki na Qur'ani ba sa fassaruwa, wanda wani ka fassara ma ka saba wa Allah. Ya kuma wanda suka tafi akan haka ne, wanda ba su iya fassarawa ba Allah ne bai kai su gurin ba. Kowa da ya inda matsayinsa inda Allah ya ajiye shi. Haka zalika fa auha ila abdihi ma auha ma, sai aka ce abin da Allah ke nufi a nan shi kaɗai yake so ya sani tsakanin shi da Annabi, bai so a sanar da kowa ba. To akwai wanda annabin ya sanar da su, kaga dole ka yarda. Kuma yake cewa da Allah ya tashi yin sa haske, ya ciri hasken ya yi alibaiti da iyalan gidansa, ya ciri wani haske ya yi masoya daga jikin wannan hasken. Sai ce idan kiyama ta tsaya duka zai haɗa da masoyan da ahlubaitin da matan da shi mai gidan, zai sa su a aljanna. Ya ce ka ba su labari da gani, haka Allah ya gaya wa annabi, ka ba su labari da gani. Yau sai ka ganka a cikin masoya Annabi, ya ce ka bin alfahari. Ka ga kenan tun wancan lokacin dama ashe a cikin tsagin hasken an tsago da kai. Sai dai fatan kar santsi ya ja mu. Sai dai muna fata Allah ya dawwamar da mu, kar wani santsi ya ja mu. Saboda shi in kana da sauran rayuwa, rayuwa shi hatsari ne ga ɗan adam. In dai akwai sauran rayuwa to ka jira sai lokacin da ƙarshen ya zo, ka ga yadda kuka gana da mai ɗaukar rai, to ya ishe ka. Tunda sai dana Abubakar duk da irin soyayyarsa da Annabi, cewa ke yana ji kamar in ya sa kafarsa ta dama aljanna Allah zai ce an fasa. Kaga bai yi wasa ba kenan. Saboda haka wannan dai shine albishiri kamar da muka gama a cikin masoya Annabi, sai mu gode wa Allah. Sai kuma abu na gaba, yadda ɗazu na ji malamai ana ta magana akan girman Annabi. Kuma duk inda aka zauna maulidi, buƙatar mai faɗa yana so ya bambance Annabi da kowa ne, ya ce muka Annabi ya bambanta da kowa, shine duk ɗan maulidi buƙatarsa kenan. Wanda yake kishiyanta haka ba shi kullum buƙatarsa a ce wani ya yi kama da wani, wanda a zahiri ko a filin nan zaka ga ai wani ya fi wani. Kai mutum ma wanda baka shiga zuciya ba ma, yanzu duk wanda ka kai shi har ce da tarbiyya yana ta ja, idan ka kyautata masa zato zaka ce salati ke ko zikiri. Sai ka ga wanda kuma yana wani waƙa saɓanin wanda wancan yake, ai ka sa abin da yake ba mai kyau ba. Za a ba su matsayi ɗaya a lahira? Misali kowa ya mutu akan abin da yake yi, kaga baka isa gaba da cewa wani ya fi wannan. Misali mai waƙa nan da wannan mai salati kansa ne ba zai yi ba. To bare asalin oga kwata-kwata.
Har ma ana iya kawo hujja da ayan Qur'ani. To mu kuma ayan Qur'ani shi ke ƙara tabbatar mana cewa Annabi ya bambanta da kowa. Wanda aka kawo yake nuna cewa ya yi kama da wani, mu kuma shi ke tabbatar mana bai yi kama da wani. Wanda kowa yana ji a gurin maulidi ko a gurin malamai masu tafsiri, sai ka ji ana cewa ai kulin ma ana basharun mislukum. To mu wannan ayan shi ke nuna wani Annabi ya bambanta da kowa. Da aka zo cewa ana basharun mislukum din, to ka ɗauki me a gaba? Yuha ilayya annama ila, sai ce ilahukum. Allah ku ya ce ba Allah mu ba. Allah ku ya ce ba Allah mu ba. Saboda ka gane shari'ar sa da naka ba iri ɗaya ba ne. Shi Allah da ya turo shari'a a muni, shari'ar Annabi na Annabi ne shi kadai. Ko iya nan zaka gane shi ba da yake da kowa ba. Kaga a shari'ar ka kai iya mata huɗu zaka, a shari'ar ka kai za ka ci abinci, za ka yi bacci, har hutu kana yi. Amma a shari'ar Annabi ba a masa adadi ba. Sannan ma kai sai ka raba kwana, yau ka je can, gobe ka je can, shi kuma ba a masa iyaka ba. Kaga shari'ar sa ba irin taka wace. Kuma in ka ɗauki irin shari'ar sa kace za ka kwatanta, kai ɗan wuta ne, kai ba musulmi cikakke ba ne, saboda ka bar shari'ar da aka baka ka ɗauki shari'ar Annabi. Shari'ar Annabi shi kaɗai ne. Sannan kaga a can yuha ilayya annama ilahakum. Idan ka dawo cikin hadisin mana arba'un hadisi da Allah ke mala'ika Jibril ya zo ke cewa aka birni an kaza an kaza din. Kaga ba an gama ba shi amsa cewa ya tambayi Sayyidina Umar a tadari wani sa'id, shi kun san waye wannan da ya zo ke tambaya? Kaga da ya ba su amsa suka ce ba su san shi ba, Allah da Annabi ne kaɗai suka san shi. Sai ya ce innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Banda Annabi, shi wannan ne Jibril ya zo ya sanar da ku addinin ku. Addinin nan ba irin naka ba. Shi an ba shi naka ne ya kawo maka, jakada nashi ba irin naka ba. Inda irin naka ne za ka iya irin sallansa ne? Kai baka iya sallan ba ma. Muƙaddara in ka gina ta mai kyau, ya cikin zuciyar da yake? Nabi ya tambaya ke cewa akwai wanda zai iya masa sallah raka'a biyu ba kokonto ba lissafi a zuciya? An rasa ba. To shi fa irin ta yake, daga lokacin da mai gida ya ce Allahu akbar, to ba kowa, Allah kaɗai, har lokacin da zai ce assalamu alaikum. To duk duniya an rasa mai iya yin sallah. Haka kenan ba irin naka yake yi ba. To abun al'ajabi ma naka sai ran Isra'i aka karɓo maka. Ba sai da aka je Isra'i ba aka karɓo sallah aka kawo maka. To kafin a je Isra'i daidai kogon nan me yake? Ibada yake. To wani irin ibada? Kaga kenan shi ba irin naka ba. Malamin Shehu ne dai yake cewa ai ya ga gurbin tafi da gurbin sajada. In ka je za ka gurbin, in Allah ba ka ikon zuwa, ka je ka leƙa za ka gani. Sujada yake yi. To uwa uba ran da ya sauka a duniya ba sujada yi ba? To ina ya koya? Eh, in dai ana amfani shi malamin sa Jibrilu ne ai. Wane Jibrilu? Kaga ai sai an yi wahayi. Malamin ku ne Jibrilu, amma ban da Annabi. Atakum yu'allimukum dinakum. Shi Annabi ba wani mutum ɗaya ko wani halitta da ya sai koya masa karatu, ba a taɓa yin shi ba. Saboda haka shari'ar Annabi nashi ne, wanda ya kawo mana kuma ya kawo mana ne. Abin da zai baka mamaki kuma yana taya ka da naka kuma yayi nashi yayi naka, yayi na rago yayi na mai ƙoƙari, nashi kuma ya fi na kowa. A hakan a nakan kuma ya fi ka iya. Yana so ka tashi da daddare ka yi sallah, buƙatar san an je lahira kar Allah ma azaba. In ya ga baka tashi ba sai ya tashi ta yi shi kai. Zai kwana yana sallah kuma ya tashi ce wai astaghfirullah. Annabi astaghfirullah ne muƙaddara shi da Allah ya ce masa ya ghafira laka Allahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Kaga ma ta'akhkhara nan fa.
Ya isa, 'yan uwa